أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأفضل الصلاة والتسليمات على أشرف الأنبياء والمرسلين وآله الطيبين الطاهرين ومن تمسك بهداهم إلى يوم الدين. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. To ni abin da zan ce bisa wannan al'amari da yake faruwa a jihar Kano, wannan abu ne wanda yake abun baƙin ciki, abun ɓacin rai, kuma abun damuwa. Domin dukkan wanda ya san waye ne Malam Abdul Jabbar ya san waɗannan abubuwa da aka liƙa masa ƙage ne kuma zalunci ne, kuma Allah sai ya yi hukunci akan haka. Domin Malam Abdul Jabbar ba abin da ya fi mai da hankali a rayuwarsa, ya ƙarar da rayuwarsa gaba ɗaya, babu wani abu sama da kare ma'aikin Allah da iyalan gidansa da sahabban annabi waɗanda suke nagari ba na boge ba. Kowa ya san a cikin wannan al'amari Malam Abdul Jabbar ba abin da za a ce masa sai dai a ce masa Allah ya saka masa da alkhairi. To amma sai gashi wasu da ake cewa malamai sun haɗe kansu wai da niyyar sun yi maja domin su yaƙi wannan abu da Malam Abdul Jabbar yake yi. Kuma wannan abu ba wani abu ba ne, shine kore wasu dauɗaɗɗuka da ƙazanta da cin mutunci da rashin mutunci da fitsara da ake dangantawa a manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Amma Malam Abdul Jabbar yake kare waɗannan abubuwa. To abin da yake yi shine yana hakaito maganganun waɗanda suka liƙa wa annabi wannan cin mutunci da wannan rashin mutunci. To sai a datse in a matsayin hikaya, sai a ce kunji kunji shi ma abin da yake faɗa, yana cewa annabi wal iyazu billahi ya yi irin waɗannan dai abubuwan da babu daɗin faɗi. To abin mamakin a nan shine malaman nan na farko sun san akwai waɗannan hadisai, illa iyaka su ba za su iya yaƙar waɗannan hadisai ba, saboda a gunsu da a taɓa waɗannan malaman ko sahabban da suka rawaito waɗannan hadisai gwara shi a taɓa annabi ɗin, wanda haka waƙi'i ya nuna. Domin za ka ji suna cewa duk abin da ya zo cikin Bukhari wannan abu ingantacce ne, malamai sun tabbatar da shi. To amma idan ka koma za ka ji kuma wasu daga cikin malaman nasu suna ƙaryata wannan da'awar tasu ta cewa dukkan abin da ya zo a cikin Bukhari da Muslim ingantacce ne, kamar yadda za mu ji kamar haka.
Saboda haka wato Qur'ani da gaskiya mun ka saukar da shi. Li'anna al-kalama alaihi min li'anna al-kalama alaihi, domin shi muke magana akai. Kun gane ko? Min qawlihi qul la in ijtama'at al-insu wal jinnu ala yatu bi mithli hadha al-qur'ani. Saboda haka shi nan bil haqqi anzalnahu bil haqqi nazal, wato Qur'ani kenan. Kun gane? To a ina ne? Ai anzalnahu bil hikmati, mun saukar da shi da hikima ilahiyya al-muqtaliyati lil inzali, wadda ta hukunta ga saukar da shi. Wa bil haqqi nazal, kuma da gaskiya da ya da tattara akan gaskiya da aqida masu kyawu, wal ahkam da hukunce hukunce na hawi da waɗannan nazal ya sauka, ya sauka da hukunce hukunce na aqida da komi. Kama unzila lam ya'tihi tabdilu, kamar yadda yake kuma kamar yadda an ka saukar da shi haka ya sauka, babu wani musanyawa wanda ya same shi. Kun ga kowane littafi kamin a jima an cancanza shi, an banda Qur'ani shi dai Allah ya alkawalin tsarewa. Wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira, ba mu aiko ka ba illa mubashiran, sai mai bushara min ko ga man amana bihi, wanda ya imani da shi, bil jannati, wa nadhiran, ko mai gargaɗi, liman kafara bihi bin nari. Kun gani Qur'ani ɗaya kai alkawalin tsarewa, ba ya alkawalin tsare Bukhari ba da Muslim da saura, ba ya alkawalin tsare su ba, yana yi wa kara. Saboda haka ku auna Qur'ani kullum, ku ta ku yi ta bincike. Menene? Eh, shi ne. Eh, to ashe in ya zan shugaba ba yi alkawalin tsare shi ba, to idan ta ga wanda ba shugaba ba.
Sihiri magana birabbil falki da birabbin nasi. Na yi magana a kai, na saba Bukhari kuma na saba Muslim. Ka yarda? Wanda ya yarda wa annabi sihiri ai ma sai kisa.
Jama'a, kun ji daga bakin wato Shak Abubakar Mahamud Gumi. Kun ji abin da ya ce, Allah bai yi alkawarin a tsare Buhari da Muslim ba, Ƙur'ani kaɗai Allah ya yi alkawarin zai tsare. Har ma yake cewa shi da kansa ya saba wa Buhari da Muslim cikin cewar an yi wa annabi sihiri. Har ma ya ce wanda ma ya ce an yi wa annabi sihiri wannan sai dai kisa. To shi wannan maganar akwai ta a Buhari ko babu? Tana nan 5765, 5766, 3175. Wannan duk ta maimaitu. Amma bari mu ɗau lafazin 5765 da Buhari ke cewa haddasani Abdullahi bin Muhammad qala sami'tu ibn Uyayna yaqulu awwalu man haddasana bihi ibn Jurayj yaqulu haddasani alu Urwa an Urwata fasa'altu Hishaman anhu fahaddasana an abihi an Aishata radiyallahu anha qalat, daga nana Aisha tace kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam suhira, annabi ya kasance suhira, an masa tsafi, hatta kana yara annahu ya'ti nasa wala ya'tihinna, har ya riƙa ganin ma wal iyazu billahi kamar yana saduwa da iyali wanda kuma ba saduwa da iyalin yake yi ba. Wanda tsafin da aka yi annabi har ya kai ga yana tunanin kwance yake da mace wanda kuma ba kwance yake da ita ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan shine ruwayar da ta zo a cikin Bukhari, hadisi na 5765. To gashi ya tabbata Buhari ya rawaito an yi wa annabi sihiri. Shi kuma Malam Abubakar Gumi ya ce wanda ma ya ce an wa annabi sihiri wannan sai kisa. To muna jiran amsar su mu ji. A dai fatawa Abubakar Gumi a gonsa Buhari ba abin da ya cancanta da shi illa me? Illa kisa. To irin waɗannan hadisan fa su ne wanda Malam Abdul yake fito da su a cikin Bukhari, yana ruguza su, yana cewa ba su inganta ba, ba su inganta ba a liƙa wa annabi wannan abu. Yanzu abin da ya faru a kan wahayi, idan kuka koma cikin Bukhari har yau 6982, ka gangaro, ka gangaro, hadisi ne dogo, amma ka gangaro zuwa inda ake cewa wa fataral wahayu fataratan hatta hazinan nabiyu sallallahu alaihi wa alihi wasallama fi ma balagana huzunan gada minhu miraran kai ya taradda min ru'usi shawahiqil jibali. Annabi sallallahu alaihi wasallam duk yayin da ya samu yankewar wahayi saboda baƙin ciki da ɓacin rai cikin abin da ya zo mana, to yana wayar gari ba miraran, ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, ya tafi ya je ya hau kan dutse don ya jefo kansa daga kan wannan dutse. Fa kullama awfa bi zurwati jabalin likay yulqi nafsahu, likay yulqiya minhu nafsahu tabaddalahu Jibrilu. Sai ya je ya hau kan wannan ƙololuwa kan dutsen yana so ya jefo kansa daga kan wannan dutsen, sai Jibrilu ya bayyana ya ce masa, ya Muhammadu, an innaka rasulullahi hakan, kai fa annabin Allah ne na gaskiya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kun ji fa, shi annabin ma duk aiken da ake masa bai ma tabbatar da shi annabin gaskiya ba ne. A duk lokacin da wahayi ya ɗan tsagaita sai ya tafi kan dutse, zai ce zai jefo kansa, wal iyazu billahi, ya jefo kansa daga wannan dutse ya kashe kansa. To abin mamakin shine abin haushin kuma, kun ga dai wannan hadisi gashi nan cikin Bukhari a 6982. To har yau Bukhari sai kuma kawo wani hadisi wanda sai ka rasa gane me suke nufi ma da annabin nan ne. Idan ka koma 5778 za ka ji shi ma Bukhari a nan ya koro isnadi daga haddasana Abdullahi bin Abdul Wahabi har zuwa kan Abu Huraira, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man taradda min jabalin, wanda ya faɗo, wanda ya jefo kansa daga kan dutse, faqatala nafsahu, ya kashe kansa, fa huwa fi nari jahannama, wannan yana cikin wutar jahannama, ya taradda fihi khalidan mukhalladan fiha abadan, zai faɗo a cikin wannan wuta wacce zai dawwama a cikinta, yana madawwami a cikinta har abada. To kun ji Annabi ya faɗa, duk wanda ya jefo kansa daga dutse ya kashe kansa, to wannan zai shiga wuta kuma zai tabbata a cikin wannan wuta. Sai aka ce kuma a can ruwayar da muka karanta ta baya, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yana hawa kan dutse zai jefo kansa. To shi sa muka ce waɗannan littattafan akwai gyare-gyare a ciki, dole a tsaya a tantance wanne ne maganganun Annabi, wanne ne ba maganganun Annabi sallallahu alaihi wa sallama ba. Wannan aikin shine aikin da Maulana Amirul Wa'izina ya jajirce yake yi kullum, babu dare babu rana. To yanzu muna tambayar da muke yi a nan shine, idan har wannan hadisi na 5778 ya zama na ingantacce ne, kuma a ce ga Annabi yana aikata wannan aiki, kenan Annabi yana umarni da kyakkyawa amma shi kuma yana aikata mummuna, wal iyazu billahi, wanda Annabi ba zai wannan ba. Shi yasa muka ce lalle lalle a tsaya a tantance waɗannan hadisai domin a kare mutuncin Annabi ba mutuncin wani ba. Kuma wannan shine abin da Maulana Amirul Wa'izin yake wa yaƙi da shi babu dare babu rana, kamar yadda shi kansa yake faɗa da bakinsa yake cewa,
Ku gaya musu, duk wanda ya nasabta lalata ko shakiyanci ko tawaya ga Annabi, wata.
To kun ji abin da Maulana Amirul Wa'izi ne ya faɗa, duk wanda ya nasabta wa Annabi lalata ko wani shaƙiyanci, ku gaya ma uwatar ko waye wannan. Yau kuma wannan shine mai zagin Annabi. A dai fito a faɗa abin da yake yi, abin da yake yi ne ba za su iya yi ba. Hasada ta ci su suke wannan maganganu na shirme da hauka. Shi yasa mu a wannan tafarki ba abin da za mu ce da Amirul Wa'izina, sai dai mu ce Allah ya ƙara kusanci zuwa ga ma'aikin Allah, ya tsare shi ya kare shi daga dukkan waɗannan magauta. Kuma mu ne masa godiya bisa wannan turba da ya nuna mana ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Bari ku ji daga bakinsa kamar yadda yake kuma cewa.
Wallahi wallahi wallahi, tallahi tallahi tallahi, billahi billahi billahi, duk tudun mutum duk tsayin sai saba da Annabi, duk gajartarsa ka bar shi ka kama Annabi kan shirya ka. Wanda duk ya faɗa maka wata magana ba wannan ba, yi ka ki tufi maganar da ita, ci gaba da harkar gabanka. Wallahi alazim.
Yan uwa, wannan fa shine Amirul Wa'izina, wannan shine Amirul Wa'izina. To amma bari mu ji su daga ɓangaren shugabannin nasu, bari mu ji su ya irin kallon da suke wa Annabi.
Tarihin kuma na Tobari, akwai tarihi na Tobari. Tobari na da wani tarihi wanda ba ta ce ba. Sha duk hadisan da kare ake ba manzon Allah. Jiya ya sake fito da mangana cewa wai an rawaito wani hadisi wai manzon Allah ya sumbace gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzon Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Inda ya inda akwai sumbace gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzon Allah ba, mu ma muna sumbanta da Hassan. Yaro ba manzon Allah ba, mu ma muna sumbanta da. Wai manzon Allah ya sumbace gindin abin nan Hassan. Yaro ba manzon Allah ba, mu ma muna sumbanta da.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wai waɗannan su ne malaman da za su sada ka da Annabi. Kun ji shi Maulana Amirul Wa'izina irin waɗannan hadisai yake fito da su wanda za a ce Annabi yayi kaza. Maulana Amirul Wa'izina ya kawo ya kore shi, kuma gashi tabbatarwa ma yake, yana cewa wai yaro, wai ba ma Annabi ba, su ma suna yi wa 'ya'yansu, su ma suna yi wa 'ya'yansu wannan abu. To a nan Muna da wata tambaya da zami shine, su ma suna yi wa 'ya'yansu su a matsayinsu na abin da ya shafi na 'yan izala, ko ku a'a yana nufin 'yan maja gaba ɗaya? Ma'ana wannan malaman da suka haɗa kai na Tijjaniya da Ƙadiriya da izalar, su ma da haka suke yi? Wannan muna so mu ji wannan amsar, domin muna da wata amsar da za mu bayar bayan mun ji amsar da aka bamu. Amma dai muna gaya ma ƙarya yake, annabi baya sumbanta gindin Hassan kamar yadda ya faɗa. Annabi baya wannan, ƙarya yake. Duk wanda ya nasabta wa annabi wannan, Allah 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 tsakaninmu da shi, Allah ya isa, Allah ya isa. Kuma kamar yadda Maulana Amirul Wa'izi ne yake cewa ɗin nan,
Ku gaya musu duk wanda ya nasabta lalata ko shakiyanci ko tawaya ga annabi wata.
To jama'a, kun ji Amirul Wa'izina, kun kuma ji Abdul Wahhab abin da yake. Shi kuma Amirul Wa'izina ga raddin da ya duk wanda ya nasabta wa annabi lalata ko wani shakiyanci, ku gaya ma uwatar. Mu ma gashi muna faɗa uwatar kowaye. Eh, wannan shine kowaye ɗin da muke faɗa ko da yaushe.
Kai ko bin Abdulwahab ko Ibn Taymiyyah, dukkan su ba wanda zai iya zama da ni. In ka isa malami, ba wai hawa mimbari za ka yi kana wani lumshin ido ba. Zo mu zauna, faɗi sahabin da na zaga. Wata ilimin da kake gadara kai, ga malamin gari yana magana.
To jama'a, wannan ƙalubale dama kuma an daɗe ane. In an isa a kawo sahabin da Malam Abdul Jabbar ya zaga. Wannan mun daɗe muna ta yi, har yanzu ba a samu ko guda ɗaya ba. In ma kai agun ka ji wacce magana ta zagi, to ba laifin Malam Abdul Jabbar ba ne, laifin littattafan da suka rawaito kai abin da abun ka zagi ne. Kuma duk karatun da zai sai ya faɗi jizi'i, ya faɗi shafi, ya faɗi lamba da marwaicin hadisi, ya kawo lafazi. Saboda haka can ka je ku warware da waɗanda suka rawaito. Amma bari mu ji su daga bakin nasu gwanayen, ya wanne irin kallo suke yi wa sahabban annabi.
Sai na Umar ɗan banga ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu yan kulab ne, zuwa ake a sha giya a fito ana tambele a terrorizing mutane.
Jama'a, wannan shine Albani Zaria. Kun ji abin da ya ce, Sayyidina Umaru ɗan daba ne, Hamza ɗan daba ne, su Aliyu 'yan kulab ne, shan giya ake a tumbele a zo a yi terrorizing na mutane, a yi ta'addanci. To ƙarya yake, eh, ƙarya yake. Kuma Allah ya isa tsakaninmu da shi. Allah ya bi mana haƙƙinmu, domin ya jiyar da mu abin da kunnenmu ba ta so ta ji. Eh, wannan kuma zai je can, yana can ma za a masa hisabin wannan maganar da ya faɗa. Shin gaske ne 'yan daba ne, terrorizing suke su sha su tumbele su tafi kulab? To wannan zai je ya gani a gun Allah. Ga wani ma daga cikin manyan rubabbu daga ɓangaren abin da ya shafi su salafiya ɗin da katobarar da suke yi a janibin ma'aiki.
Sallallahu alaihi wasallam, an ruwaito wata rana ya fito da sahabban shi, fara'a imra'atan fa'ajabathu, yaga wata mace sai ta ba sha'awa, sai ya koma wurin matar shi Zainab, tana ma gyara, tana jeme fata, kusa aikin jeme fata aiki ne ma. Ya ce to zo zo zo. Sai ya je qada hajatahu. Da ya fito sai ya gaya masa sahabban shi, in wani ku ya ga irin wannan to ya koma ma iyalin shi.
Jama'a, kun ji wannan Ahmad Gumi kenan, ga abin da yake faɗa, kuma yadda ya faɗa ɗin nan haka ya zo a hadisi. Amma na san dukkaninku ba wanda zai ɓuya gare shi irin narkon da annabi ya faɗa ga mutumin da zai je ya amfani da matarsa kuma ya zo yana faɗa. To wannan shi ma muna gaya masa tsakaninmu da shi Allah ya isa. Wannan abu da ya liƙa wa annabi, wanda kuma mu duk irin wannan su ne abubuwan da Malam yake fito da su yana koro yana ba a yi ba. To muna ce masa Allah ya isa tsakaninmu da shi bisa jiyar da mu da wannan al'amari da ya. Bari mu ji na gaba.
To kamar yadda tsananin farin ciki da tsananin hoshi yake sa mutum ya faɗi abu, to haka Umar ya gane
Wannan maganar Umar ya gane kai tsaye ba ita annabi ke nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci. Wato ai wannan kalmar kai tsaye ba ita annabi ke nufi ba, don ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci. Ta saba ma dukkan ka'idodin shari'a musulunci. Da shi ga malam.
Jama'a kun ji, wannan maganar ta saba dukkan ƙa'idodin shari'ar musulunci, domin annabi mutum ne kamar kowa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Kamar kowa, ma'ana yadda yake haka kake, yadda za ka yi saɓo haka zai yi, yadda za ka yi laifi haka zai yi, yadda za ka yi ba daidai ba haka zai yi, domin mutum ne kamar ka. To kaga yanzu wannan duk ya rushe Ƙur'ani, domin Ƙur'ani dai ya gaya mana da ya ce qul inna ma ana basharun mislukum, sai ya ce mi yuha ilayya, ya ce shi annabi ane masa wahayi fa. To kai ane maka wahayin? Amsa ba a yi maka. To aka kuma ya zama irinka, gashi kuma a aikace ma kake nuna cewa tabbas irinka ne. Tunda ka ce ya faɗi abin da ma ya saɓa wa dukkan ƙa'ida ta shari'a, ma'anar ma'asumi ma wannan bata taso ba kenan. Kuma faɗin Allah da yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahayyuha, ita ma ka rusa ta. Wannan duk maganganu ne wanda suke na ridda. Wannan mutumin da ya wannan magana ridda ce a haƙƙin ma'aikin Allah alaihi salatu wassalam. Yan uwa, za ku ga muna ɗan ƙarin bayani haka sama-sama. Wannan duk za mu biyo su ɗaya bayan ɗaya, za mu yi musu raddi sosai, za mu kawo ayoyi da hadisai da maganganun malamai akan irin waɗannan iskancin da ake yi wa annabi. Bari mu ji shi kuma wani na gaba.
Kun fahimta? Amma batun a ce wai kun zo duniya uban Kasim ya roko, wannan wallahi shayen banza ne, magana banza ce, magana ɗan sanda, ba magana ba ce wadda aka ɗaura ta akan Alƙur'ani da sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ko gaji an ce wai ai duniya don Annabi Muhammadu, wannan duk yana cikin cayan banza, duk asatirul awwalin na tatsuniyoyi ne a ce wai an yi duniya don Annabi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a kun ji fa, waɗannan su ne dakarun sunna. Duk wanda ya ce an yi duniya dan annabi, wannan maganar banza ce, wannan tatsuniyoyi ne. To yanzu kaga abin da ya nuna anan, shi kansa ma gaba yake da annabi, tunda abin da ya nuna Allah baya yin wani abu dan annabi. Eh, amma shi fa Allah zai iya yin abu dan shi, domin in mu koma cikin Ƙur'ani Allah ya yi magana, huwa allazi khalaqa lakum ma fil ardi jami'an summa stawa ila sama'i. Allah shine wanda khalaqa lakum, ya halitta muku ma fil ardi, abin da ke ban ƙasa. Lakum fa ma'anarsa fa dan ku ya halicci abin da ke ƙasa dan ku. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma kaji shi ya ce ba Allah bai yi wani dan annabi ba, amma ga Allah yana faɗa mu waɗannan karabutu kara zube, Allah ya ce ya halicci abin da ke ƙasa dan mu, amma ya cire annabi a ciki. Yanzu wannan ba tantirin cikakken gogaggen tsantsar maƙiyin annabi ba ne. Yana ganin ma agun Allah yana da abin da annabi ma ba shi da shi na falala da daraja. Shi za a iya yi dan shi, amma ba za a iya yi dan annabi ba. Allah fa shi ya gaya mana, ya ce wal arda wa ba'aha lil anam. Allah ya ce ƙasar nan da kuke gani, wa ba'aha, Allah ya sanya ta ne lil anam, dan halitta. Dan halitta Allah ya yi ƙasar nan. Sai kuma kace a'a, na banda annabi. Wa waɗannan su ne za su kai ka gidan tsira. Haba, haba ƴan uwa, haba ƴan uwa, ya kamata mu yi kanmu faɗa. Annabi ba wasa bane, annabi ba wasa bane. Dan haka muka ce mu gaskiya mun fi gane wannan makarantar ta Amirul Wa'izina, wacce za a riƙa ɗebo ruɓaɓɓun hadisai ana wurgi da su, ana tsarkake annabi, ana tace maganganunsa na gaskiya wanda suka dace da hankali da ɗabi'a ta mutunci. Wannan shine ƴan uwa.
Bari ku ji shi ma wani daga cikin irin nasun abin da yake cewa.
Iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi ban ga ba, amma ko magana ce ta ilimi. A iyakacin ƙaramin ilimin da nake da shi ban ga ba ayar da ta zo ta ce ku so annabi. Kaga magana ce mai nauyi, amma ko magana ce ta ilimi.
Kun ji, magana ce ta ilimi, amma kuma ya ce a iya ƙarancin bincikensa bai ga ayar da ta ce a so annabi ba, amma kuma magana ce ta ilimi. Magana ce ta ilimi, amma a ƙarancin bincikensa. Shi a gunsa yanzu wannan magana da ya ilimi ce, amma kuma ya tabbatar ƙarancin bincike ne ya sa shi ya yi ta. Ciwo ɗan uwa, ko da babu ayan nan me na faɗa, wanda kuma kowa ya san ƙarya kake. Suratul Tauba tana nan, qul in kana aba'ukum zuwa ƙarshen aya. Kuma haka yake yin tafsiri, malamin tafsiri ne wannan gogagge a gunsu, amma gashi yana cewa bai san ba ayar kai da ta ce a so annabi, kuma yana cewa wannan ma ilimi ne, amma kuma a cikin ƙarancin bincike. Allah ka ƙara wa Maulana Amirul Wa'izi da lafiya kaji. Allah ka bar mu da malam, ka bar mu da gaskiya duk inda take. Sannan har yau yan uwa muna nan dai muna ƙara yin tini akan cewar wannan maganar da Abdul Wahhab ya faɗa yana nufin su gaba ɗayansu 'yan maja ko ko a'a iya su 'yan izala. Eh, muna ƙara tini domin muna da buƙatar wannan amsar. Yawwa, don wannan amsa lalle muna da buƙatar ta sosai ma kuwa. Sannan yanzu mun ga an haɗe, al'amura sun yi kyau. Komai ya daɗi, yanzu an fahimci juna, an gane juna. Duk da kuma mu dai abin da muka ji malamansu suna cewa shi ne.
Abin da ba za ku iya yi ba, mu kuma ba ma ganin mutuncin kowa, ba wani wanda muke ganin mutuncin sa ba Shehu Ibrahim ba. Idan ka ga mutuncin, in ka ga mun girmama ka, a mun ga Shehu Ibrahim ne a jikinka. Wallahi tallahi ɗan uwa, wannan tafiyar da muka billo muke ci, wallahi tallahi idan Muhammadu zai zo nan gurin, wallahi za mu taka shi. Idan Muhammadu zai baro kabarin a Madina ya fusko cikin jarba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Jama'a kun ji abin da ya faɗa ga annabi. Zai iya wannan abun akan Shehu Ibrahim, ba sa ganin mutuncin kowa, kuma akan Shehu Ibrahim in shugaba zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan, za su yi masa abin da ya faɗa, wanda kun ji da kunnanku. To lalle ba abun mamaki dan an yi maja an haɗe, domin su ma daga ɗaya ɓangaren mun ji irin abubuwan da suke liƙawa ma'aikin Allah. Ga wani shi ma yadda yake faɗa.
Saboda haka Kan'ana yana wuta. To, shin ma muna lalabe annabi Nuhu inda ga annabi muwa gaba ɗaya gida ba san tsoho ya kare ba. Wasu ca sun
Kun ji shi ma wani daga ɓangaren izala. Kan'ana yana wuta. Shi ma annabi Nuhu ana lalibe, tunda nan ma gida mu ma wannan annabi ba a san yadda tsoho ya ƙare ba. To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Dole ai maja. Eh, maja, dole ai maja. To amma abin da muke faɗa, ita wacce magana da aka ce annabi zai taso daga kabari ya zo inda suke wannan taro na Shehu Ibrahim, za a yi masa wannan abu. Muna tambayar malamai, ya bu mu ji an yi maja a wannan lokacin ba, an hargitsa gari. Ya kamata a ce mun ji an yi maja, an haɗe kai, an hargitsa gari, an ce ba a yadda wani ya zo ya kuma cewa zai tattaka annabi ba. Amma ɗif shiru, ba wani magana. Amma sai ka tsinci mutum yana magana cewar ba za su yadda da taɓa sahabbai ba, ba za su yadda da zagin sahabbai ba, amma sun yadda a zagi annabi.
Wannan wani irin addini suke yi? Kamar yadda wani shi ma muka ji yana cewa
Saboda haka Kan'ana
ba za su yadda wani ya zo ya kafa cibiya ta koya zagin sahabbai ba. Amma lokacin da aka yi wancan abun aka ce za a annabi inda zai taso ya zo inda suke za su tattaka shi, ba mu ji kalmominsa ba, ba mu ji maganganunsa ba. Amma ga shi yanzu saboda sahabbai gaba suke da annabi a aƙidarsa. To bari mu ji, haka ne sahabban suna da mutunci, suna da ƙima da daraja a idansa, kamar yadda yake faɗa cewar
To sai aka suka sha. Sai na Ali bayan an sha kuma ya shiga yana limanci, to sai wasu kalmomi suka dinga fita na saba a yadda Alkur'ani yake. To shine daga nan sai Ubangiji subhanahu wataala sai suka
Kun ji matsayin Imamu na Ali dan Abi Talib a gurinsa. Amma kuma gashi can yana cewa ba za su yadda da masu taɓa sahabbai ba, ba kuma za su yadda da masu zagin sahabbai ba. To bari mu ji mu namu gwanin me matsayin annabi a gurinsa.
Musu yana da ita ana kama ya ce ciwo ne a zuciya ta yasa nake musu cewa annabi na da kwarkwata. Ciwo ne a zuciya. Kuma a gurin al'umma yana mai mika kai annabi na da kwarkwata dan a zauna lafiya. An ka zauna lafiya. An ka zauna lafiya.
Yan uwa, kun ji gwanin namu abin da yake faɗa a kan sai ya yadda cewar annabi na da kwarkwata, sai dai duk abin da za a yi kar Allah ya sa a zauna lafiya. Wannan kuma gaskiya ne, muwa muna kai a kan sai an cusa mana aƙidar annabi na da kwarkwata. To wannan ba za mu yadda ba, ba ma kanta kuma ba za mu taɓa hawa kanta ba, kuma ba za mu yadda ba. Sai dai duk abin da za a yi akan mu yadda da irin waɗannan rubabbun hadisan. Amma dan mai sauraro ya ce to waye mai cewa annabin yana da kwarkwata, duk da wannan ruwaya ce tana nan a cikin Muslim. To amma bari mu ji daga bakin waɗanda ake ganin dakaru ne a halin sunna ne, bari mu ji.
Da ai zuwa gunsu yana da ita, gashi an gaya musu yana da ita ana
Wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashi shi.
Da ai zuwa gunsu yana da ita.
Wurin ta fa amatu ta bashi abinci, wa jalasat tafli fi ra'sihi, sai ta zauna tana kaman tsefe mishi, tana tsefe mishi gashi, wato tana warware gashi shi.
Da ai zuwa gunsu yana da
Kun ji, ta je tana tsefe masa kai. To a je a tambayi menene ma'anar tafli, tafli ra'asahu, tafli ra'asahu. Yawwa, idan ma mutum baya jin larabci to ya koma Google ya sa menene ma'anar tafli ra'asahu a turance, ya ga me ake nufi da tafli ra'asahu. Abin da ake nufi da tafli ra'asahu shine tsefe wa mutum kai dan ka cire masa kwarkwata. To ba mu yadda da wannan ba, kuma ba za mu yadda da ita ba har abadan abadina. Annabi tas yake. Kamar yadda ma maulan namu yake faɗa cewar duk wanda ya nasabta wa annabi wani rashin mutunci ko wata biɗala ko wani dai abu mara kyau, kamar yadda yake cewa
Ku gaya musu duk wanda ya nasabta lalata ko shakiyanci ko tawaya ga annabi uwata.
Mu kaji mu kun ji gwaninmu. A yau ta juyi, wanda lokacin da aka riƙa irin waɗannan maganganu cewar Imamuna Ali ya sha giya, cewar za a tattaka annabi, Iyayensa wal iyazu billahi yan wuta ne, ba a san yadda tsoho ya kaya ba. Wannan malamin shi kaɗai ne malamin da ya fito ya riƙa daga yana artabu da masu irin waɗannan maganganu da masu irin waɗannan aƙidu, amma da shi ne suka rasa yadda za su yi da shi. Suka ga to abin nan da suke yi yake musawa, shi ma ya za a liƙa masa wannan abun don ya zama na yadda ba su da mutunci a idon al'umma, shi ma ya zama ba shi da wannan mutuncin. Allah ka kiyaye mu, ka tsare mu, ka tsare imaninmu ya Allah. A nan za mu dakata 'yan uwa, insha Allahu a zamanmu na gaba za mu kawo rahotanni na malamai da suka yi ta yi akan muƙabala, waɗanda wasu suka riƙa zuƙewa, wasu kuma suna ba wa wasu mafaka domin su zuƙe daga wannan muƙabala da wannan gwamnatin jihar Kano ta shirya. Zamanmu na gaba insha Allahu za mu yi shi ne akan irin waɗannan abubuwa da suke faruwa, wanda kuma ko da iya haka muka tsaya 'yan uwa, kun ji dai ba abin da su malaman daga bakin su irin fahimtar da suke wa annabi da fahimtar da suke wa sahabban annabi, yadda suke cin mutuncin annabi, suke cin mutuncin sabon annabi. Mu kuma kun ji yadda gwanin namu yake warware irin waɗannan maganganu nasu, ya nemi su raddi, har yana cewa ma dukkan wanda ya nasabta wani abu na lalata ko na tawaya na shaƙiyanci ga annabi ya zagar, kuma mu ma muna kan wannan. Sannan shawarar da nake ba 'yan uwa musulmi shine, a duk lokacin da aka ce wani malami ya yi wani abu, ba wai ka je kai ta zage-zage kana ta maganganu ba, wannan zai zama dama akwai wani kulli ko wani gilli a zuciyarka a game da shi. A'a, da aka ce ya faɗa sai ka bibiya. Duk inda ka zaga yanzu da 'yan Ashabul Kahfi, sai ka tambaye su wai me yake faruwa gaskiya al'amarin nan da malaminku, sai mutum ya maka bayani, kuma inda ka ji an datso shi kuma sai ya baka cikakken, sai ka ji, sai ka yi kanka hukunci. Wanda kuma ta dalilin haka gashi alhamdulillahi yan uwa musulmi waɗanda addini ya dame su, ba waɗanda dama yan burin kiɗima ba ne, wanda gaskiya ma ba neman ta suke ba, sa so su ji, gashi nan suna waɗanda suke bibiya suna ta fahimta kuma suna gane cewa lalle malam kare annabi yake, ba zagin annabi yake yi ba. Amma duk mutumin da ka ji ya ce malam zagin annabi yake kuma bai yadda ya ji abin da yake faɗa ba, to wannan munafiki ne. Kuma da wannan nake amfani ga ita gwamnatin jihar Kano cewa lalle wannan zama da aka sa ya kamata a tabbatar da shi. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum.
Imam maza ka kama kanka, in ka ki zami ta yafa bargo.
Mu kai ka dutse, idan ka faɗo akwai maza za su ja ka.